Kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma a fadar shugaban kasa, inda shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, a ranar yau ɗin nan ya gana da shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru Fecafoot, Samuel Eto'o, wanda ya zo na Nijar dangane da wata ziyarar aiki. Lokacin da ya kasance a fadar shugaban ƙasan, Samuel Eto'o na tare da shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Nijar, Jibril Hima Hamidu. Daga nasu ɓangare, Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar yau ɗin ne ya kira wani taron manema labarai a fadarsa domin yi musu bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da muhimman ayyukan da gwamnatin ta yi tsawon shekara ɗaya da hawan majalisar koli ta CNSP akan karagar mulki. A tsawon wannan lokaci, Prime Minister ya yi bayani akan ire-iren ayyukan da aka yi kowane ɓangare, ya zamanto fannin tsaro ne, fannin tattalin arziki, jin daɗin rayuwar jama'a, da ma musamman ire-iren kuɗaɗen da ba shakka aka samu tattarawa ko dai a cikin gida ko kuma waɗanda suka zo daga wajen abokan arziki. Idan Allah yarda, muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani a cikin shirye-shirye na gobe. Daga nasu ɓangare, ministan kasuwanci Asuman Saidu ya kai ziyara a cibiyar kamfanin nan da ke sarrafa kayayyakin abincin dabbobi, Amana Agro. Shi dai wannan kamfani wasu 'yan Nijar ne suka amince suka zuba kuɗaɗe domin kafa shi, wannan ko domin taimakawa ga haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Bayan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarce, minista Asuman Saidu ya yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da irin abun da idan sai ya gane masa a cikin wannan kamfani.
Lalle lokacin da wanga abun ya ɗoka ga yanzu, sai a ce abu an yi ƙoƙari ƙwarai. Shi kuma wannan ƙoƙarin da an ka yi saboda niyyar shugaban ƙasa ce, saboda shugaban ƙasa ya ɗauki alkawali na a kama ma 'yan ƙasa bisa ga hayya bunƙasa arziki. Shi ne wannan bayan Allah da sun ka zo sun ce suna son su yi abin da za ya taimaka ma ƙasa, shugaban ƙasa ce ku to kuna na ka biɗa. To wannan aikin da sun kai a bana wanda yake yau za su yin abinci na bisashe. Kayan su yi abinci na bisashe, akwai inda sun kai da daji wanda za su noma. Noman da za su yi ana yin shi cikin rani, ana yin shi cikin damana. Duka wannan abin da za a iya samu shi za a unhwani da shi a zaka a yi wannan aikin da suke nan suna yi disa ta bisashe. Dabara gare shi akwai kiwon bisashe da za su yi. Bisa a fare kuma bayan kiwon bisashe akwai abattoir na zamani wanda za a yi, wanda da za a samu a yi yanka ciki, a ɗauki nama a kai shi ƙasashen waje. Kenan nan zuwa lokaci ba da yawa ba, Nijar za ta iya ɗauka abu da yawa namu daga nan, a ce wanga abun made in Nijar ne, daga Nijar ya hito. To wannan alheri ne gare mu. Kuma za ni ma 'yan ƙasa kira, wannan abun da an kai babu taimakon wasu 'yan ƙasashen waje, taimakon ƙasa ce tamu da su 'yan ƙasa da ƙoƙarin su na an ka tamu an kai wannan aikin. Kenan a bana wanda muna iya maka mu kenan abu da yawa, saboda shine kuke ganin in mun kashe muna iya ana iyawa. Abinda wannan nasarun ba su yi muna ba, to kun ga dai gashi nan yanzu mai maka mu shi cikin lokaci kaɗan. Yau shekara fiye da 60 da an ka samu independence, amma ba a samu irin wannan ba. Saboda mi? Saboda sun kulla mutane ba iya kulla, ba iya shirya abin alheri ko ɗaya. Amma yau ya zai muna alheri. Saboda mi? Saboda ilimin mutane za shi hita ga hili. Me a hita ga hili? Sadarki duk abin da ke son ka yi na alheri, za a yi maka karyan, za a yi maka hanya da za ka samu ka yi shi saboda unhwanin ƙasa. Kun ga wannan wurin da suke ciki ma'aikata ne akwai duka Nigerian ne, babu wanda za a ce na wani wuri ne hito, duka 'yan ƙasa ne. To kun ga wannan alheri ne. Saboda shi ne ya kamata mutane su gane nan zuwa gaba, in sun ka samu an ka yi abincin bisashe sosai da ya kamata, mutane su daina sayowa abinci da ƙasashen waje sun bisashe suna shigowa da shi, suna da shi nan wurin. Saboda me nace haka nan? Saboda in mun ka ba abin da muke yi ƙarhi, to arzikin mu bunƙasa yake yi.
A wani fanni kuma, ministan Asuman Saidu ya kasance a Tawa ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ya je dangane da wata ziyarar aiki. Abdulrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Tawa.
Minista mai kula da sha'anin kasuwanci Saidu Asuman tare da rakiyar babbar tawaga da ke dafa mishi baya Wadda ta haɗa da manyan ma'aikata da ke ƙarƙashin ofishin ministan nashi, ya jagoranci bikin soma ayyukan kamfanin Niger Steel, kamfanin ƙarahunan gine-gine a garin Bada Gishiri cikin kamfanin sumunti. A wurin wannan bikin akwai ministan makamashi Profesa Ahmadu Hauwa, akwai gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye, akwai magabata na Illela, musamman ma mai martaba sarkin Illela da masu yin kamfanin. A lokacin da ya ɗau jawabi, Darakta General na kamfanin Niger Steel ya ce suna shirye duk lokacin da Niger take buƙatar hulɗa aiki da su. Gwamnan jihar ta Colonel Major Umaru Tawaye ya yi jawabi, ya ji daɗi ƙwarai da an ka kafa wanga kamfani cikin jihar Tawa, saboda zai ɗauki matasan jihar Tawa aiki. A lokacin da ministan kasuwanci Saidu Asuman ya ɗau magana, ya jaddada da cewa waɗannan kamfanonin da ake kafawa ƙasar Nijar ana kafa su ne tare da hangen nesa na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da gwamnatin ƙasar Nijar da suke ƙoƙarin ganin ƙasar Nijar ta ci gaba.
Abu guda na muke so gare ku, ku kuma da kuke an sa ku gaba, an ka sa ƙungiya wadda za ta kula da abin harkokin kasuwa, wannan ku tsaya a tsaya a yi aiki na adalci, tunda kun san shi wuri na arziki tattalin shi ake da kyau, saboda nan na kowa za ya samu maraya ce, kowa ya samu cin sha. Don saboda shi ne ya kamata duk abin da za ku yi a kawo sauƙi ciki, wanda a ga sai sa kaya in sun kawo nan saboda su kawo mutane sauƙi ne, saboda nan abu na wanda gwamnati ta yi da abokanta na arziki kenan an ka saka an kai talaka talaka su kuma ya kamata da su da 'yan kasuwa su samu su hulɗa ta ƙwarai, su 'yan kasuwa su saka su kawo su saida ma talakawa da sauƙi. Kuma da kun ga wani abin da an rashin gaskiya ne, iko na kusa a riƙa taya ana gaya mu, saboda duk abin da ake yi in babu lahiya ba iya yin shi da kyau.
Mu ƙara bayyana muku a ƙarshe da cewa dai ministan kasuwanci Saidu Asuman ya gamsu sosai da cikakkun bayanan da an ka yi mishi.
To daga Tawar mu wuce jihar Damagaram, inda al'ummar Damagaram ta Kaya a ƙarƙashin jagorancin magabatansu na gwamnatin na gargajiya suka shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi a cikin ƙasar nan ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali. Ita dai wannan na daga cikin kiraye-kirayen da hukumomin koli na ƙasar nan ke yi domin taimakawa ga samar da zama lafiya a cikin ƙasan.
Al'ummar departament ɗin Damagaram ta Kaya a ƙarƙashin inuwar wani babban kwamiti da aka girka na kawo goyon baya ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, musamman ma ga shugabanta General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wato shugaban ƙasa, tare da goyon bayan hukumomi na bariki da na gargajiya na Damagaram ta Kaya, sun shirya wato waɗannan shagulgula daban-daban. Na farko dai domin kawo goyon bayan su mara misali ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, zuwa ga shugabanta mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu, shugaban gwamnati, bugo da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan kuma ma'ana ta biyu, in ji al'ummar departament ɗin Damagaram ta Kaya, albarkacin wato wannan karatun Alkur'ani da kuma wannan sallah da addu'o'in da aka yi gabaki ɗaya, shine na ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun ɗore a cikin faɗin ƙasar nan tamu, an samu ci gaba wato mai ɗorewa. Al'ummar departament ɗin Damagaram ta Kaya a ƙarƙashin jagorancin shugabanninsu na bariki, musamman prefe Kapitan Adamu Bawa da kuma wato mai daraja chef de canton na wannan karkara ta Damagaram ta Kaya, sun yi addu'o'i yau da safe daban-daban domin Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasarmu, ya kare magabata, ya kare su daga dukkan waɗansu maƙiya na cikin gida da kuma ƙetare. Prefe na departament ɗin Damagaram ta Kaya, Kapitan Adamu Bawa, ya yi unhwani da wannan dama domin isar ma dukkan ɗaukacin al'umma maza da mata waɗanda su kasance wajen waɗannan shagulgula gaisuwa da kuma ƙarin kuzari da sunan mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
A sunan shugaban kasa, chef de l'État Général Abdurrahman Tchiani, da Premier Ministre Lamine Zeine, suna yi muku godiya da ƙoƙarin da kuke kawo da taimaka da kuke yi ma gwamnati da al'umma duka na Niger. Sun san da harkar malamai, prière collective wanda kuke yi da gamuwar kuke yi shaka da duwawu da kuke yi, suna da mana kuma suna da albarka kuma sun kama muna. Amma ba a saya Sai mun samu incin kanmu. In mun samu incin kanmu kuma ba mu bari mu samu abun da ya wuce inci.
Daga nashi wajen, chef de canton na karkarar Damagaram Takaya shi ma ya kada baki ya ce.
Addu'a da muke kuma addu'a ce ta ƙasa gaba ɗaya, ba ta mu ta kanmu ba, ta ƙasa da Allah Ubangiji ya kai mu gaba, ya sa mu ci gaba, kuma Allah tsare mu da sharrin masharanta.
Daga bisani shugaban kwamitin da aka ɗora ma alhakin kula da wato wannan goyon baya ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, shi ma ya toho albarkacin bakin shi bisa ga mahimmancin waɗannan shagugula daban-daban da suka shirya. Bayan haka, yau da safe dai a departament ɗin ta Damagaram Takaya, tubarkalla, waɗanda suka kasance wajen wannan sabga sun kwarara suka nihi babban gidan likita na wannan karkara, inda aka shirya wata gayya ta ba da jini zuwa ga wato wannan likita don taimaka ma al'umma waɗanda ke zawa da ke kuma fuskantar matsalar ƙarancin jini a irin wato wannan lokaci.
Ta wani ɓangare kuma, duk dai a cikin jihar ta Damagaram, mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru daga nasu ɓangare shi ma ya meka wata lambar yabo ga babban daraktan kamfanin dillancin ruwan sha La Nigérienne des Eaux a taƙaice. Shi dai Sultan Abubakar Sanda Umaru ya yi hakan ne domin karrama wannan babban jami'i dangane da ƙoƙarin da kamfanin ya yi na samar da wadatar ruwan sha tsabtacce kuma mai kyau ga jama'a talakawa mazauna Damagaram. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoto domin karin bayani.
Ya zama al'ada lokaci zuwa lokaci tun fil azar a nan cikin wato jihar Damagaram, wannan masarauta, wannan fale na Sultan inda Magaram, da zaran an ga wani ma'aikaci mai kuzari mai kuma tafiyar da aikin shi cikin tsanaki da fahimtar juna dangance da nauyin da magabata na ƙasa suka ɗora mishi, to irin wannan ma'aikaci mai daraja sarkin Damagaram yakan karama shi domin ƙara mai kuzari, sannan sauran waɗansu al'umma su yi koyi da irin wannan kyakkyawan misali. Akan haka ne mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru wato ya karama Abubakar Abdu, wanda shine Darakta General na wannan kamfanin gidan ruwa sabo na ƙasar nan tamu da ake kira da suna NDE. Wannan kwa domin irin namijin ƙoƙarin da ya saka tun lokacin da ya kama wato jagorancin wannan kamfani a huskar ƙasa ga baki ɗaya. Wannan ya sa tubarkalla bana jihar Damagaram, maimakon irin shekarun da magani a baya, an ɗauki ƙwararrun matakai ta huskar shi da ma'aikatan shi da magabata na jiha da kuma ɗimbin ƙoƙari na magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu, bugo da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan matakai da aka ɗauka ya sa tubarkalla bana dai wannan jiha ta Damagaram, duk lokacin zahin da aka fuskanta ba a ga wata ɗimbin matsala ba ta ƙarancin ruwan sha a cikin garin nan na Damagaram. Wannan ya faranta ran al'ummar Damagaram. Haka a sahun gaba mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru.
Da ya zo yake ƙoƙari ya yi zuwa da kanshi, ya je wurare da yawa, ya gani irin abubuwan da ake ciki, ya ɗau matakai tare da ma'aikatan shi yadda ake yi ana taimaka mutane don kar su samu wahala. Alhamdulillahi, kukan mutane ya rage, kuma ya ɗau matakai wanda yake za a yi ƙara rijiyoyi wanda za su ƙarawa ruwan ƙarfi, wanda zai zamanto duka al'umma ta samu biyan buƙata. Muna matuƙar godiya. Shine yau muke so mu tabbatar da bashi shaidar wannan ta yabo na ƙoƙarin da yake na Allah ya saka mushi da alheri.
Daga nashi wajen, babban daraktan wato wannan kamfani a huskar jihar Damagaram, wato Malam Bukari Jafaru, da sunan Abubakar wato Abdu, darakta general na kamfanin NDA da bai samu damar halartar wannan sabga ba, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi. Ya ce insha Allah za su lumka kuzari domin tafiyar da wannan aiki ba nan Damagaram ba, a ko'ina cikin faɗin ƙasar mu, domin ya zamanto al'umma sun samu ruwan sha tsaftatacce, babban gurin da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar mu kenan. Daga bisani ya isar da safifiyar guda zuwa ga mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine irin ɗumbin ƙoƙarin da suke yau dare da rana domin ganin an samu wadatar ruwa tsabtacce a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Haka kokowar da suke ci gaba da yi domin ganin ƙasar nan tamu ta samu cikakken 'yanci, an samu ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa.
To masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake yi muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda zan sake zo muku da wani sabon shirin.